A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan shafi My eGrassroots. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen abubuwa, musamman ma da yaren Larabci, inda muka fara a darasinmu na farko, a darasi na baya kenan, darasi lesson 1 kenan, mun fara gabatar da haruffa na huruful hija'iyya, yadda ake furta su da yadda ake bambanta su daga sauransu. A wannan darasi kuma, darasi na biyu kenan, lesson 2, mun fara a darussanmu na baya mun fara abin da ya shafi, mun fara nuna yadda ake rubuta su huruful hija'iyya ɗin. Daga nan kuma insha Allah idan muka gama za mu zo mu fara haɗa baƙaƙe kenan. Kada mutum ya bari a barsa a baya. Idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama a tunatar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi. Ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi, mu fahimci mutane suna jin daɗinsa. Idan akwai abin da mutum bai gane ba, akwai comment, sai mutum ya tambaya a cikin comment, insha Allah za mu waiwayi wannan. To kamar yadda kuke gani, ga fa'un a gabanmu, yadda ake rubuta shi kuma shine mutum zai faro daga nan, sai ya yi hakan nan, ɗan ƙaramin kan nan, sai ya ja shi hakan nan, sai ya masa ɗigo ɗaya. Yaya mutum zai yi? Ta nan mutum zai fara haka, ya haɗe shi, sai ya ja shi hakan nan, sai ya masa ɗigo. Wannan shine yadda ake fa'un. Daga fa'un sai me? Sai ƙafun. Shi ma kamar fa'un ɗin ne, ɗigo ne bambancin su. Mutum zai faro daga nan hakan nan, ya ja hakan nan, ya yi ƙaramin kan nan, ya haɗe, sannan kuma ya ja shi wannan, sai ya masa ɗigo guda biyu. Wannan shine yadda ake fa'un. Mutum zai fara daga nan, ya ja hakan nan, sai ya yi haka, sannan ya masa ɗigo guda biyu. Wannan shine yadda ake ƙafun. Sai kafun, shi kuma yadda ake rubuta shi bai da wani wahala. Kawai mutum ja zai yi hakan nan kamar lamun, sai ya masa wannan alhamza ko kuma hamza a ciki. Yaya mutum zai rubuta? Zai ja shi hakan nan, ya yi wannan lamun ɗin, sannan ya masa alhamza ko kuma hamza a ciki. Wannan shine yadda ake kafun ko kefun. Sai lamun, shi kuma bai da wani wahala, kamar yadda ake kafun ɗin ne. Yaya mutum zai yi? Kawai zai ja shi hakan nan. Wannan shine lamun. Ta ina zai fara? Zai fara daga sama, ya yo ƙasa, ya lanƙwasa. Wannan shine yadda ake lamun. Sai mimun, yadda ake rubuta shi, shi kuma ga shi nan, mutum zai fara daga nan ne wannan wajen. In ya ɗauka ya yi haka, sai ya ja hakan nan. Wannan shine mimun. Ta ina mutum zai fara? Mutum zai fara ta nan ne, ya yi haka, sai ya ja shi haka ƙasa. Wannan shine mimun. Sai nunun, shi ma ba wani wahala ba ne. Yaya mutum zai yi? Kawai mutum zai ja shi hakan nan, sai ya masa ɗigo. Mutum zai fara ta ina? Ta nan ne zai fara daga dama, ya ja ya yi hagu, sannan ya masa ɗigo. Wannan shine yadda ake nunun. Na'am. Kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa, ya taimaka ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa idan bai yi ba. Wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, ya samu ya bi karatu kamar yadda ya dace. Idan mutum bai bi sauran darussa ba, to zai samu darussa ɗin gaba ɗaya mun sa su a cikin wannan shafi My eGrassroots ɗin, akwai videos, mutum ya duba ya kalla, sannan ya yi comment akan abin da bai gane ba. Insha Allah nan za mu dakata, sai kuma karatunmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A darasinmu mun yi bayani akan yadda ake rubuta fa'un, ƙafun, kafun, lamun, mimun da kuma nunun. Yanzu kuma za mu rubuta su a aikace. To, fa'un ga yadda ake rubuta shi, mutum zai fara da ɗan ƙaramin kan nan, ya yi haka, ya yi haka, ya dawo da shi ta nan haka, sai ya yi haka, sai ya masa ɗigo.
Wannan shine yadda ake fa'un. Sannan ƙafun shi ma kamar fa'un ne, bambancin su ɗigo ne kawai. Mutum sai ya yi haka, ya yi haka, ya yi haka, sai ya yi ɗigo haka. Wannan shine yadda ake ƙafun. Daga nan kuma sai muka nuna yadda ake kafun, muka ce ana yin sa kamar haka. Mutum ya ja haka sai ya masa wannan ɗan ƙaramin abun. Wannan shine yadda ake kafun. Daga kafun sai lamun, shi ma bai da wahala. Mutum zai ja haka. Wannan shine lamun. Daga nan sai kuma mimun. Muka ce mutum yadda zai yi shine zai fara hakan nan, ya yi haka, sai ya ja haka, sai ya masa jela. Wannan shine yadda ake mimun. Daga nan kuma sai nunun, yadda mutum zai yi shine ya yi haka kamar su ba'un, su ta'un, su tha'un, sai dai ɗan ƙarami haka, sannan ɗigonsa guda ɗaya kuma a sama. Wannan shine nunun. Su ne kuma haruffa da muka yi. Ga su nan: lamun, nunun, mimun, fa'un, ƙafun, kafun. Kada a manta a yi subscribing, a danna alamar ƙararrawa, a yi liking, sannan a yi commenting. A kuma kalli videos saboda ya ba ma mutum dama idan muka zo haɗa baƙaƙe, ya fahimci karatun kamar yadda ake buƙata. Bissalam.